Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 26. Haka ta duba gaba ɗaya, amma duk sun ƙone. Take ta miƙe tsaye tana sake kallon hoton da kyau. Ta fito da hoton a hannunta tana kiransa. Safwan ya nufo ɗakin zai shigo suka ci karo. Ta ce, "Wannan ita ce yarinyar da kake nema?" Safwan ya amsa mata yana sosa goshinsa. Ya ce, "Kin santa ne?" "Eh, na santa. Amma kai a ina ka santa? Kuma me shi boss ɗin naka zai mata?" Kaka ta ce, "Wace ce aka sani? Ku kawo min na ganta." Ta faɗa ita ma tana nufo gurin da suke. Ta ce, "Ƙanwata ce ita, sannan ni ma neman ta nake yi, ina ce ma ta mutu ne." Ta faɗa idanunta na cika da hawaye. Safwan ya ce, "Ban gane ba, wannan yarinyar fa ɓarauniya ce, ta taɓa min sata. Ina ga shi ma boss ɗin nawa sata ta yi mai ta gudu, shi yasa yake neman ta." Ta ce, "Sata kuma? A'a, Abida ba ta sata, ba ɓarauniya ba ce, ba ɓarauniya ba ce." Ya sa hannu ya ciro wallet ɗinsa, ya ce, "Kin ga abin da ta ɗauke min da waya. To shi ne na bi ta zan amso fa, na ganta da shi wannan boss ɗin nawa. A gurin har zan mata duka boss ɗin ya kore ni. To har ma na haƙura, ya sa a kamo ni ya bani wayan da kuma wallet ɗin, ya bani aikin neman ta." Anti Hinde ta yi shiru. Kaka ta ce, "Ai kuwa idan har da gaske ƙanwarki ce kuma take yin sata to ta yi asara. Ni fa duk duniya na tsani ɓarawo, gara fa kowa da ɓarawo, domin nan ɓarawo ya min satar yankan ƙauna da ba zan taɓa mantawa ba. Ai Allah ya tsine wa ɓarawo cikin carbi." Anti Hinde ta ce, "Wai da gaske Safwan Abida na raye?" Ya ce, "Dan Allah wace ce ke Anti Hinde? Yau dai ki faɗa mana ko ke wace ce. Na yi miki alkawarin zan taimaka miki." Kaka ta ce, "Wai kai ina ruwanka ne da son sanin rayuwarta? Ba na ce ka bar wannan maganar batun da ba ta so? Ni fa ko ta faɗa maka ma babu inda za ta tafi, domin dai na samu ‘yar da na rasa. Ai yanzu a duniyar nan babu mutane irin Hinde, duk sun ƙare. A ce yarinya ba ta da ƙiuya, wankin kayan nan tun da ta zo gidan nan ba a ƙara kai mana wani guri ba. Kai ma da nake roƙo Allah annabi ka huta. Abinci kuwa na manta yadda ake girkawa, don haka ba ma so ma a yi maganar komawarta. Muna nan da ita har ta samu miji ta yi aure." Safwan ya ce, "Kaka, ba wai ina nufin idan ta faɗa mana labarin ta za mu mayar da ita ba ne, kawai dai ina so ne na san ita ɗin wace ce, domin dai duk yadda aka yi, ‘yan uwanta na can suna neman ta." Ta ce, "Ba ni da ‘yan uwa, sai ita wannan yarinyar da kuma namijin." Kaka ta ce, "Iyayenku sun mutu ne?" Ta share hawaye. Ta ce, "Zan ba ku labari na, amma dan Allah ina so ku taimaka min na haɗu da ita muddin tana raye." Safwan ya ce, "Na yi miki alkawari, amma dan Allah ki faɗa mana gaskiyar ke wace ce." Ta ce, "Baka yarda da ni ba Safwan?" Ta faɗa da wata murya mai sanyi. Ya ce, "No, ba haka nake nufi ba." Shi ya san dalilinsa na cewa yana son jin labarinta, domin dai tabbas zuciyarsa na raya masa wani abu a kanta. Bayan sun zauna, Anti Hinde ta kwashe labarinta gaba ɗaya ta basu, har da aurenta, da kuma gudowar da ta yi, da kuma alaƙar da take tsakaninta da su Abbati. Kaka ta ce, "Allahu Akbar, Allah ya bani kyautar ‘ya, shi kuma wannan mijin naki Allah ya kwashe masa albarka. Insha Allahu kin gama kukan maraici har abada, kin samu uwa ta fita kunya muddin kina son haka." Safwan ya share hawayensa, ya ce, "Ina zuwa za mu yi magana." Yana faɗa ya tashi ya fita ba tare da ya ce komai ba. Wayarsa ya ciro ya danna kira ya kara a kunne. Wata 6 kenan da ya samo ta a bakin titi ya kai ta asibiti, ko awa 2 mai kyau bata yi ba, ta farka da kuka da ihu. Hakan ya sa likitan ya yi mata allurar bacci. Aka ƙara mata jini leda 2 har ta koma barci. Yana da gurin zuwa amma ya tsaya domin dai ta bashi tausayi sosai. Sannan jikinsa na ta bashi abu musamman ma idan ya kalli fuskarta. Jikinta da kanta duk ciwo, amma hakan bai hana shi gane fuskarta ba. Haka ya tafi gida ya faɗa wa kaka, ta dafo abinci suka zo asibitin tare. Sai da ta yi kwana 2 likitan ya sallame su. Suka nemi ta faɗi unguwar da take a kai ta gida, ta faɗa musu ba ta da kowa. Abun ya ba wa Safwan mamaki, jin wai ba ta da kowa. Hakan ya sa ya mata alkawarin muddin tana son zama da su, za su riƙe ta.
Kusan kullum cikin kuka take, ba ta ko iya cin abinci. Daga sun mata maganar labarinta sai kuka, hakan ya sa ba su sake tambayar ta ba. Babu laifi, suna da ɗan rufin asiri a gidan, da yake Safwan ya yi karatu kuma yana da aikinsa. Sannan mahaifinsa ya rasu ya bar masa gidaje guda uku, ga gidan mai, sai dai shi ɗin mutum ne mai wasa sosai, yana da sakin fuska da saurin sabo. Tun ma kafin ya haɗu da Bilal yana da motar hawa, domin shi ɗaya ne a gurin mahaifinsa ya rasu. Bayan haɗuwarsa da Bilal kuma ya daina zuwa aiki, domin ba ƙaramin kuɗi yake samu ba. Haka kawai zai je masa da labarin ƙarya, shi kuma ya ƙara masa. A cikin wannan wata shidan ba ƙaramin sabo suka yi da Anti Hinde ba, da yake ita ma kaka babu ruwanta, kuma halin Anti Hinde ɗin ya burge ta. A zahiri za ta iya girmansa, hakan ya sa yake ce mata anti. Ya sha ɗaukar ta a moto su yi yawo, amma duk da haka ba ta iya buɗe baki ta tambaye sa wani abu, ko da kuwa tana buƙata, sai dai shi da kansa ya bata. Yayi yayi da ita amma ba ta iyawa. Da kansa ya saya mata waya babba, ya ce mata duk daga cikin kuɗin bos ɗinsa ne. Ta sha tsokanarsa akan aikin da aka bashi na neman mutum babu hoto. Yanzu haka har moto yana koya mata, duk da yake bata taɓa hawa ita ɗaya ba, kuma sun yi magana da ita akan zai komar da ita makaranta idan har tana so. A lokacin murna har da kuka, tana tuno gidan marayu ahalinta da su Abbati. Tabbas kyawawan halayen Anti Hinde kaɗai dole su sa a sota. Ta ce, "Kaka, ya fita bai ce komai ba. Don Allah kaka, ko haushi ya ji?" Kaka ta ce, "Kar ki damu, Safwan ba haushi ya ji ba, tausayinki ya ji, kuma zai dawo." Ta tashi ta fito waje, sai ta hango shi a ƙofar mashigar gidan yana amsa waya. Jin motsinta ya sa ya katse wayar yana kallonta. Ta ƙarasa gurin za ta yi magana, ya ce, "Kina da aure kenan ko? Kuma da gaske ke 'yar gidan marayu ce?" Gabanta ya faɗi, ta ɗago da sauri domin ta ji muryarsa irin ta manya, ba irin wacce ya saba mata magana ba. Ita sai ma ta manta da batun wani aure da yake kanta. Ta ce, "Wani aure kuma, Safwan?" Ya juyo idanunsa sun sauya, ya ce, "Kin bani mamaki, kuma baki cika jaruma ba. A ce har wata 6 kina da lafiya da gatan da za ki iya ɗaukar fansa, amma ki kasa?" Ta buɗe baki za ta yi magana ya ɗaga mata hannu. Ya ce, "Kina son komawa gidan mijinki?" Ta ji wani irin sauti ya dirar mata da ta tuno da Gali da rayuwar da ta yi da shi. Ta ce, "Asirinsa ne nake so na tona da shi da ubangidansa. Gashi ban san yadda zan yi ba. Hakan ya sa na zaɓi na zauna da ku, na yi ta musu addu'a da fatan tonuwar asiri ta wani ɓangaren." Nan ta fara faɗa masa abubuwan da suka faru, wanda bata faɗa a cikin labarin ba. Tana gamawa ta ce, "Amma yanzu dan Allah ka kai ni gurin da ka haɗu da su Abida ɗin lokacin da ka ce ta yi maka sata." Safwan ya kalle ta yana jin wayarsa na ƙara, sai kawai ya sa ta a shiru, ya ce ta zo su tafi. Haka suka fita a mota har gurin, ta fita tana dubawa amma babu komai kama da su. Haka suka dawo. Kwana 2 da yin haka, Safwan ya ƙara dagewa da neman Abida. Yana so ya faɗa mata batun gidan marayu da aka buɗe wanda a labarin da ta mayar shi ne gidan nasu. Amma yana tsoron kar kuma ta ce za ta je, domin baya so shirinsa ya wargaje. Ai kuwa ranar sun gama cin abinci yake faɗa mata. Ta yi dariya, ta ce ai ta san da cewar ana ginawa, kawai dai bata san ko sun dawo ko ba su dawo ba ne. Kuma a yanzu ba ta son haɗuwa da kowa har sai ta samu Abida. Kullum ya dawo daga neman sai ya sanar da ita komai, hotunan Bilal kam sun cika wayarta. A cikin hirar da suka yi da shi ne ta gane Bilal ɗan gidan Alhaji Madu ne. Wannan dalilin ya sa ta sake tabbatar da cewa akwai abin da su Abbati suka sani, shi yasa yake neman su. A ɓangaren Sef kuwa, ana saya mata waya shi ta fara wa magana ta Facebook. Sai dai tana faɗa masa cewar ta tsinci wayar ne ba ita ba ce. Kusan wata 2 kenan da saya mata waya, kuma kullum sai sun yi chatting da shi, duk da ta ƙi bayyana masa kanta. A cikin satin Safwan ya sama mata makaranta kamar yadda ya yi mata alƙawari. Ya shige mata gaba, aka yi komai, sati mai zuwa za ta fara zuwa. Haka take rayuwa cikin farin ciki a gidan, ba ta rasa komai ba, sai ma kulawa da girmama ta da suke yi. Har yanzu Anti Hinde Safwan ke kiranta. Ɓangaren su Abida, hannunta riƙe da gorar fantasi, kunnenta kuma ta saka wani ƙaton Bluetooth, tana zaune a bakin gado, ta ɗora laptop ɗin a wani ƙaramin tebur, tana kallon bidiyon ciki, tana dariya ganin yadda komai ya fita fes. Buɗe ƙofar aka yi, Ya shigo yana kallon yadda take ta murmushi. Ya ɗauki sauran fantasy ɗin ya shanye. Ya ce, "Yaya kika gani?" Ya yi mata magana da ido. Sai ta cire abin kunnen nata. Ta ce, "Abbati, baka da tsoro. Yanzu yaya za a yi kenan?" Ya ce, "Dama ɗaya kawai muke da ita, shi ne wannan gayen, kuma na gama shirya haɗuwa da shi." Ya faɗa yana nuna mata hoton mutumin da duk wani ɗan social media ya san shi. Ta kafe shi da ido, tana jin yadda tsikar jikinta ke tashi. Ta ce, "Abbati, ka kalli wannan mutumin da kyau." Ya kalla ya ce, "Kin san shi ne?" Ta girgiza masa kai kawai. Ya ce, "Gobe muka yi za mu haɗu da shi, daga nan kuma zan yarda da duk abin da yake so, idan har mu ma zai mana abin da muke so." Washe gari kuwa tun ƙarfe 8, Abbati ya sauya shiga kamar yadda yake yi, ya nufi gurin da zai haɗu da mutumin. Ya shiga irin ta Kiristoci, dama gashi yana da jiki, kuma kwana biyun nan ya ɗan samu hutu. Har da sarƙar cross a wuya, ya saka hula irin ta 'yan iska, askin da ke kansa ma kawai zai tabbatar maka da irin marasa jin nan ne. Yana zaune a gurin, Saif ya ƙaraso suka gaisa. Saif ya ce, "Nuna min na gani." Duk abin da ake yi, Abida na gida tana kallo a laptop. Abbati ya kunna masa bidiyon har ƙarshe ya kalla. Ya ce, "To yanzu me kake so a yi?" Abbati ya ce, "Kawai ina so ka haɗa ni zama ne da budurwarka Farida Madu a gobe, kuma daga ni sai ita. Muddin ka yi haka, zan goge wannan bidiyon, kuma shafinmu na E Baita zai dawo a ƙarƙashinka, sannan za mu kasance da duk wani burinka." Ya faɗa yana miƙewa zai tafi. Abida dai har lokacin tana kallon fuskar Saif da take mata ƙwarjini sosai. Saif ya ce, "Me za ka mata? Ko me kake nema a gurinta da sai ka biyo ta gurina?" Abbati ya ce, "Abun da nake nema ɗin kake son sani ko wannan bidiyon?" Saif ya ce, "Na ji, na yarda, amma don Allah kar ka cutar da ita." Ya ce, "Idan da haka ne a raina, ba zan biyo ta gurinka ba." Daga haka suka yi sallama, kowa ya kama gabansa. Daga nan gida ya wuce, yana zuwa kuwa suka fara murna. Ya kalli Abida, ya ce, "Ita rayuwa da kike gani zaɓi ne ga wanda zai yi ta, ko dai ya zaɓi A ko B, duk hanyar da mutum ke so zai iya kasancewa, don haka babu wata tazara a cikin rayuwa tsakanin 'yan adam, sai dai har idan ɗan adam ɗin ne ya so sama wa kansa tazarar." Ɗakin ya shiga, ya ɗauko takardar rubutunsu, ya ce, "Tazarar kwana ɗaya ne kawai tsakaninmu da Farida Madu." Ya faɗa yana cire hular kansa, sai ga asalin fuskarsa da kansa babu wannan banzan askin. Ya cire sarƙar cross ɗin. Abida ta ce, "Abbati, kalli nan." Ta faɗa tana tsayar masa da bidiyon wani guri. Abbati ya sunkuyo suna kallo. Karɓar laptop ɗin ya yi, ya sake yin zooming ɗin gurin. Tabbas record Saif ke yi na maganar da suke yi. Kafin ma ya yi magana suka ji ana bubbuga musu ƙofar gidan nasu, wanda tunda suka kama gidan babu wanda ya taɓa zuwa. Juna suka kalla, tashin hankali da tsoro na bayyana a zuciyoyinsu. Take suka shiga suka saka kayan ɓadda kamansu. Abbati ya nufi ƙofar yana tambayar waye. Aka amsa da muryar da bai gane ba. Kamar ba zai buɗe ba, sai kuma ya buɗe suka yi ido huɗu da Saif tsaye shi kaɗai. Kallon kallo aka tsaya yi tsakanin Abbati da Saif yayin da Abida take tambayar waye. Abbati ya haɗe rai kamar yadda ya saba. Ya ce, "Lafiya dai ko?" Saif ya yi murmushi, ya ce, "Gida mai kyau." Ya faɗa yana ƙarewa ɗan ƙaramin gidan kallo. Abbati ya sa hannu da nufin rufe gidan. Saif ya yi saurin shigowa yana cewa, "Tsari mai burgewa." Sai kuma ya yi shiru yana kallon Abida da ita ma take kallonsa. Abbati ya ce, "Mai ka zo nema a gidan nan? Kuma waye ya nuna maka nan gidan?" Zama ya yi har lokacin yana kallon Abida da ta sauya fuska, wanda hakan ya ɗan rikita Saif, domin kamar dai mace kamar kuma namiji. Ya ce, "Babu wanda ya nuna min gidan nan, da kaina na zo." Ya faɗa yana tashi, ya nufo gurin da Abbati ke tsaye. Ya sunkuya kamar zai dafa ƙafofinsa, sai kuwa ya zaro wata ƙaramar kyamara daga jikin takalmin Abbati yana dariya. Gaba ɗaya binsa suka yi da kallon mamaki. Abbati ma tsorata ya yi kamar zai faɗi. Sai ya ce, "Na zo nan ne domin na ɗauki wannan saƙon nawa, kuma na ɗauka. Yanzu zan tafi, sai an jima." Abbati da Abida har da saurinsu wajen tsayar da shi, domin dai sun fahimci cewar ya ji komai da suke tattaunawa. Kuma hakan na nufin komai da suka shirya ya lalace kenan. Take Abbati ya tuna lokacin da suke magana ɗazu ya sunkuya, kenan a lokacin ya saka masa ita? A cikin wata shidan nan, abubuwa marasa daɗi da masu daɗi ne suka faru da su. Masu daɗin su ne Abbati ya yi nasarar samun aiki a cikin gidan shakatawar Bilal.
Sai dai baya samun damar ganinsa, bare har ya je kusa da shi. Wasu lokutan ma sai ya cinye satin aikin bai gan shi ba. Izuwa yanzu sunansa John, kuma ya yi abokai sosai, 'yan masu kuɗi da kuma Kiristoci. Ya sake wayewa, ya goge, ya yi ƙato, sai dai babu wani ci gaba a aikin da ya sa gaba. Sannan yanzu a kullum idan ya fita ba ƙananan kuɗaɗe yake samowa ba. Hakan ya sa Abida bata cika fita ba, kullum tana gida. Ya sake gogewa a harkar kwamfuta, wanda a cikin abokan da ya yi, ya haɗu da wanda ya san ciki da wajenta. Sun ƙirƙiri akawun a Facebook da Instagram da X, duk suna wallafa labarin ƙarya da na gaskiya, duk don su jawo hankalin al'umma. Kuma alhamdulillah shafin nasu ya karɓu. A halin yanzu kafin a ji labarin siyasa a wani guri, an ji a gurinsu. Dalili kuwa Abbati ke bin duk inda ya san za a yi wani zama na siyasa, ya maƙala wannan kyamara ɗin. Har gidan marayu yanzu haka suna zuwa ba tare da kowa ya san su ɗin ba ne. Babban abin da suka sa a gaba shine su samo hanyar da za su kai ga Alhaji Madu, sai dai har lokacin ganinsa ma ya gagare su. Hakan ya sa suka sake shawara. Dalilin ranar Abbati ya ga Saif da Farida a wani gurin cin abinci da ya je da abokansa. Ya san Saif sosai domin yana binsa a social media. Hakan ya sa yake ta kafa masa tarko domin ta gurinsa zai yi amfani ya kama Farida. Abin da suka yi shine labaran da aka yi na ƙarshen watan da ya wuce ne a jam'iyyar da aka kori Sadau. Abbati ya samu goyon bayan wani abokinsa da yake har da babansa a cikin masu zama. Ya sa masa wannan kyamara ɗin ba tare da uban ya sani ba. Labarai ne akan Alhaji Sadau masu muni da jam'iyyar take tattaunawa a kansa. Muddin ya ce zai fito neman wata takarar a gaba saboda sun san yana da mutane. Hakan ya sa suka yi wa Saif ɗin barazana da bidiyon kawai saboda ya haɗa su da Farida. Abubuwa marasa daɗi kuwa su ne, yanzu Abbati ya tubure sosai, abokai sun sauya masa rayuwa ta irin shigarsa ta yanzu. Sunansa John, wanda kana kallonsa kaga Kirista, tun yana shan shisha har ta kawo ya dawo sigari, har ma giya da sauran wasu abubuwan. Ya sha kwana ba a gida ba, idan ya dawo ta tare shi da tambaya har da kuka, amma ya faɗa mata aikin ne ya tsayar da shi har ya kwana. Yana ƙoƙarin ɓoye mata halin da yake ciki. Sai dai Abida tana da wayo sosai, bare yanzu ita ma da ta sake sanin harkar social media, domin ita ce ke musu posting idan ya kawo labari. A irin haka ne ya je suka yi faɗa da wasu aka yi masa duka, ranar haka ya dawo gida ko ina a fashe. Wannan halin nasa yana damunta, ta yi ta yi da shi akan meye damuwarsa, sai ya ce mata ita rayuwa mutum duk abin da ya so yi yana da iko, don haka shi ya san me yake yi. Godiyar Allah ma da ya sa baya bin mata, kuma baya yarda ya shigo da abokan nasa nan. Yanzu dai sun ajiye batun Bilal sun karkata kan Farida, domin ita suke ganin abin zai fi musu sauƙi. Abbati ya ce, don Allah tsaya, ya faɗa yana tsayar da Saif da har ya je ƙofa. Ya ce, dawo mu yi magana don Allah. Saif ya dawo ya zauna yana sauraron su, yana juya ‘yar kyamarar hannunsa. Da ido suka yi magana ba tare da Saif ɗin ya lura ba. Abbati ya ce, ka yi haƙuri, ba nufinmu ne haka ba, muna son haɗuwa da ita ne, shi ne muka kasa samun dama muka biyo ta gurinka, don Allah ka taimaka mana. Wallahi yanzu a gabanka za mu tura maka komai. Saif ya ce, a ina kuka samu wannan bidiyon, kuma me yasa kuke son haɗuwa da Farida? Abida ta ce, wani taimako muke nema a gurinta, wanda sai mun zauna da ita za ta iya mana, amma mun rasa dama. Wannan bidiyon kuma ɗauka muka yi. Saif ya sake kallonta sosai cikin ido, jin muryarta sak ta mata. Ya ce, ina so ku tura min bidiyon yanzu kuma ku goge shi, ya faɗa a dake. Abbati ya ce, idan har ka haɗa mu da ita za mu yi hakan. A'a, yanzu nake so. Gaskiya ba za mu iya ba, Abida ta faɗa. Saif ya miƙe tsaye. Saif dai ya gano sirrin su Abida tun kafin su ankara. Bidiyon da suka ɗauka makaminsu ne, amma yanzu makamin ya kusa komawa kansu. A gefe guda kuma, Safwan na ci gaba da neman Abida ba tare da ya san tana kusa da shi fiye da yadda yake zato ba. Shin Saif zai taimaka musu su kai ga Farida? Ko kuwa wannan ita ce farkon rushewar duk wani shiri da suka yi tsawon watanni suna ginawa? Me kuke tunani? Saif aboki ne ko kuma babban hatsarin da zai tarwatsa rayuwar Abbati da Abida? Ku danna subscribe mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin yadda al'amarin zai kaya. Naku ne mu.
Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.